Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode. Daga taskar Nabulisiya.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu masu sauraron mu a koda yaushe kuma masoyan mu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan ƙayataccen shirin nan naku, wato Daga Taskar Nabulisiya. Kamar yadda kuka sani, a kullum shiri ne da ke mai da hankali wajen miƙa wuya da zurfin tunani gami da dogon nazari cikin bincike tare da hango matsalolin da ke damun al'ummar mu a wannan lokaci, musamman ma dai mata, ta fuskar cututtuka da kuma hanyoyin warakar su ta hanyar tsirrai. Duk da wasu lokutan mukan zunguro matsalolin maza, amma mukan ce na matan su suka fi yin fintinkau. Na san kuma har ko da yaushe kuna sanin wannan dai tashar mai matuƙar farin jini da son ganin an samu cigaba a cikin mu, wato al'ummar ta, da sanya nishaɗi zukatan al'ummar a koda yaushe, wato White Blood Multimedia ita take ɗaukar nauyi tare da ƙoƙarin ganin shirin ya zo gare ku kai tsaye ba tare da wani gargada ba. A yau insha Allahu ta'ala, ƴan uwana, muna tafe ne da bayanin kaltufa, wanda wasu suna ce mishi ma'ukal, wasu ce ma'ukal tufa, to duk dai shi ne abin da muke so muyi bayani a kai. Kaltufa na da matuƙar amfani a cikin jikin ɗan adam. Za mu ɗan zayyano abin da Ubangiji ya huwace mana insha Allahu ta'ala. Ƴan uwa, kaltufa ana iya zuba shi a cikin ruwa murfi ɗaya cikin ruwan ɗumi kenan, ana yin tsarki da shi, amma ɗan kaɗan ba mai yawa ba, sabida shi za ku ga yana ɗauke dattin gaban mace da sauransu, amma kuma yana iya sa ta ɗan bushewa in dai ba a kiyaye ba. Amma ana amfani da shi kaɗan, za ku ga yana ɗauke datti da ɗan odour ɗin nan da ake fuskanta da sauransu, kuma yana tsuke gaban mace. Sannan idan ana fama da matsalar rashin narkewar abinci, sai a zuba ruwan kaltufa murfi biyu a cikin ruwa a sha bayan an gama cin abinci. Sannan mace mai yawan amai za ta tafasa na'ana'a, sai a zuba ruwan kal cokali 3 a ciki ta sha, zai tsaya amai insha Allahu ta'ala. Mai fama da basir ma zai riƙa shan ruwan kal cokali ɗaya, sannan ya haɗiye tafarnuwa sala uku, wato ƙwallo-ƙwallo ɗin nan guda uku kullum, insha Allahu ta'ala za a dace. Tsakuwar mara, wato mafitsara da mutane ana fama da shi, musamman maza da tsakuwar ƙoda sun fi fama da waɗannan matsalolin sosai da sosai. A haɗa ruwan kal da zuma daidai yawan su ya zama ɗaya da tafarnuwa, a riƙa sha sau uku a yini, insha Allahu ta'ala za a wartsake. Sannan rashin zuwan jinin al'ada, wato haila na mata, a samu albabnat da garin hulba kowanne cokali ɗaya-ɗaya, a tafasa da ruwa kofi 3, sannan a zuba ruwan kal kofi 3, a sha kofi ɗaya sau uku a rana. Kun gane ko? Domin magance dafi kowane iri, za a samu ruwan kal kofi ɗaya, cokali ɗaya kai, kuyi haƙuri, sannan a samu zuma cokali 2 a haɗa, sai a shafa a wajen, za a dace insha Allahu ta'ala. Ana zuba ruwan kal a ruwan ɗumi, a sa hannu a kai ya kai kamar minti 30, sai a wanke. A samu soson goge farce a goge farcen sosai. Ƴar uwata, za ki ga farcen ki yana yin haske kamar madubi, kuma hannunki zai yi laushi, ko yaya oga ya riƙe hannunki za a dinga jin shi cikin taushi a koda yaushe. Sannan za ki iya zuba ruwan kal cokali 5 a cikin ruwan ɗumi, ki matse lemon tsami, ƴar uwata, guda ɗaya, ki sa ƙafarki a ciki yayi minti 15, sai ki sa soson wanke ƙafa ki wanke da shi, sannan a shafa man kaɗanya, yana gyara ƙafa kuma yana maganin kaushi. Irin wannan ma ko oga ne ki ɗan dinga yi masa da daddare, ƴar uwata, zai ji daɗi sosai. Ki sinkife mishi ƙafar shi da safa, musamman a wannan lokaci namu na sanyi, za a samu ingantaccen zaman lafiya a tsakani, domin ana ɗan zungura an ɗan ji taushin nan, kun ga ko ai ko sai a ji wata ƙauna ta ƙara sokar zuciya. Sannan yana magance baƙin hammata da baƙin matse matsin cinya. Bayan kin yi aski, sai ki samu ruwan kal, amma apple cider ɗin zaki gan shi brown ne, sai ki zuba cokali ɗaya a rabin cup na ruwan ɗumi, ki samu auduga ki goge inda kika yi askin, insha Allahu zaki ji gurin yayi miki daɗi, kuma ƙuraje ba zai fita ba, sannan zai daina baƙi-baƙin nan. Sannan yana gyara gashi, gyaran gashi da ruwan kal. Idan kina so gashin ki ya dinga sheƙi yayi kyau da baƙi, ki samu cokali 2 na ruwan kal ki haɗa da zuma cokali 3, madara cokali 2, ki haɗa ki kwaɓa, ki shafe gashin da shi, ki rufe da leda, ki bar shi yayi kamar minti 30, kin ga kamar steaming kenan.
In son samu ne ma a ɗan shiga cikin steamer ɗin nan ta turara kai, sannan bayan an gama a wanke kan da ruwan ɗumi. Idan kina so ma zaki iya zuwa wurin masu gyaran gashi a yi miki wannan, ki tafi da kayan haɗin ki, in suna da shi ma falillahil hamd. Wanda suke fama da amosanin kai, wato dandruff, a samu ruwan kal cokali ɗaya, a zuba shi a ruwa kofi ɗaya na ruwan ɗumi, sannan sai a jiƙa gashin zuwa minti 30, sai a wanke. In ya bushe a shafa man kwakwa. Idan kuma har da furfura ne, ana saka garin kanumfari a cikin haɗin, yana sa ta tayi duhu, tayi ta sheƙi. Wanda suke son rage ƙiba, kullum da safe kafin a ci komai sai ki samu, ko mai gidanki ne ko ke ce, in ana ɗan fama da rage ƙiba ko kuma ana son a rage tumbi, sai a zuba, kin gane ko? Ki zuba ruwan kal cokali biyu ko uku a ruwan ɗumi na kwaf, ki sa lemon tsami guda biyu ki sha, yana rage ƙiba sosai. Amma fa ƴan uwana, in kina da ulcer kar a yi amfani da shi domin zai iya tayar da ita. Duk da shi ma maganin rage ƙiba za mu zo bayanin sa mai zaman kansa ne shi wannan. Sannan kina iya wanke fuska da ruwan kal, ki zuba cokali ɗaya a ruwan ɗumi kwaf ɗaya, ki zuba cokali ɗaya, sannan na ruwan ɗumi cokali 10, ki dinga sa auduga kina goge fuskar ki. Yana maganin tabon fuska, zai sa fuskar ki tayi smooth, ta goge, tayi kyau, ta dinga laushi. Ko ya aka ɗan taɓa fuska a dinga jin ta da taushi ma malam sosai ma. Sannan yana maganin tari idan ana saka zuma da kuma ciwon maƙogwaro. Yana maganin majina, sannan yana rage kitsen zuciya, yana ƙara ƙarfin zuciya idan ana sha a ruwa. Sannan yana maganin kumburin ciwon haƙori, waɗanda za ku ga haƙorinsu ya sa wurin ya kumbura. Idan ana kuskurawa a ruwan zafi yana magancewa sosai ma kuwa. Sannan yana maganin ƙuna idan ana shafawa a wurin da aka ƙone kenan. Sannan yana maganin rashin bacci idan an sha kafin kwanciya. To ƴan uwana, a nan muka kawo ƙarshen wannan bayani na ma'ukal tufa. Insha Allahu idan muka ƙara samo wasu bayanan za ku ji mu a nan gaba. Na gode. Za ku iya riskar mu a santan nan namu da ke cikin garin Kano, Najeriya, tsakiyar birni, titin Soron Ɗinki, cikin unguwar Sheshe kenan. Za ku tambayi gidan Malama Fatima ta Sallah Nabulisi Baƙo MFR, ko ku tuntuɓe mu ta lambar waya kamar haka. Lambar da mata za su iya samun mu ita ce 080 32 46 90 15 ko 070 66 50 18 30. Lambar ko da maza za su same mu ita ce 070 35 85 37 11. Taku a koda yaushe ‘yar uwarku Hassana Nabulisi Baƙo Real Oganiya Hasina. Na gode, ma'assalam. Kar ku manta, tashar nan taku mai matuƙar son ganin ku cikin walwala, farin ciki da annashuwa, wato White Blood Multimedia, ita take ɗaukar ɗawainiyar kawo muku shirin. Na gode.